Sunan shi minista. Eh? Ai bai da wani amfani. A lokacin da muke faɗa wa mutane, muna cewa ku daina dogaro a demokaradiyya da mataimakin shugaban ƙasa. Spare tire ce. A ba ku shugabancin ku, ku ba su mataimakin. Duk ba mun yi wannan bayanin ba? Aka zo majalisa, mu ne spare tire. Ba haka aka yi ba? Majalisa mu ne spare tire. Kawai ka ɗauki muƙami biyu da aka ba 'yan Niger Delta, 'yan South South, shugaban majalisa da ministan Abuja. Babu gudunmuwar da suka bayar a gwamnatin a tafiyar cin zaɓe. Waɗanda suka kawo ƙuri'u aka ci zaɓe su ne 'yan arewa maso yamma, North West. Ka faɗa abin da aka ba su, in dai ba 'yan aike ba. 'Yan aike aka ba su, a ci gaba da aikensu. He, a ce ina wane, ce sa, he, gobe ka saman a ofis da safe, zan aike ka wani wurin da ba za ni ba, za ka wakilce ni, za a nuna ka a TV kai ma a NTA. Allahu akbar. Ba haka mutanenmu suka koma ba? Ku kuke da jama'a a demokaradiyya, kana da jama'a a hannunka. Bari in koma karatun yanzu kila ku gane. Suka ce inna adiya il hikimati, masu tunanin ganin kamar suna da hikima, ha'ula'i, kaga wa'annan da suke ganin kamar suna da hikima, lam yakhanu wa yatanabba'u, ba su lura ba, ba su gano cewa ba annan ru'a'a, wannan dandazon da kake gani na jama'a, wani irin ƙarfi ne, ƙuwatun amya, ƙarfi ne makahon ƙarfi. Za ka yi amfani da shi lokacin da kake buƙata. Yanzu ba gamu ba, yanzu da ƙuri'anmu aka shiga inda aka shiga, ko ba haka ba? Waɗanda suke mulki a yau suna cin gwamnati, babu wanda ɗansa ya jefa ƙuri'a, yana da kama da wahala. Idan zanga-zanga za a yi ba yayansu, in yaƙi za a yi ba yayansu, amma wurin cin ganima fa, eh? Har yanzu fa idan ka ga mutum yana bayanin PDP da APC, yadda ka san musulunci da kafirci. Wato APC ne musulunci, PDP ce kafirci. Kaga wannan jahili ne, babu ko shakka. Bai fahimci abin ba kwata-kwata. Jahilin abin ne, ba wani bambanci. Ka aje wannan gefe guda. Wai APC ita ce ta Allah. Wani Allah to kake magana? Wani Allah tukun? Mu ji Allah kana nufin ta gunki? Wannan sallam na jadalan. Amma wulakanci ne ka rinka siffanta PDP da kafirci, kana siffanta APC da musulunci. Wannan wulakanci ne, akwai cin mutuncin musulunci a ciki. Mu je gaba kaɗan. Suka ce fa innal mar'al maqduri lahu an yakuna hakiman. Ka ji tauhidi zalla. Duk wani mutumin da Allah ya ƙaddara zai zama jagora, walau kana ahmaq, ko da wawa ne, ba hani na ce ba, kai bari dai in maimaita ku ji, ba ni na faɗa ba. Walau kana ahmaq, ko da wawa ne, yastati'u an yahkum, zai iya zama shugaba. Wanda yake wannan magana fa ba Yahude ne. Yana so ya gaya ma mu a wurinmu muna da tauhidi, mun san Allah, mun san tauhidi. Idan mutum Allah ya kaddara sai ya hau wata kujera, ko da wawa ne, sai ka ga an yi wani juyin juyi kawai ya ɗane. Kawai ka ga mutum ya ɗane. Kai da ka ga wani a kujera ka san kaddara ta kawo shi. Ana ganewa? Shi yasa suka ce walau kana ahmaq. Ka ga mutum hakimi ne, ko sarki ne, ko gwamna ne, ko ciyaman ne, ko kaza ne, amma bai da wayo. Magana bai iya ba, bai san abin da ya dace ba, amma shine shugaban. Kuma ya za ku yi? Jama'a kuna fahimta? Almar al-maqduri lahu an yakuna hakiman. In dai Allah ya sa wani zai zama. Mu a nan Najeriya, da Allah ka ɗauko lokacin Jonathan. Duk mukaman da Jonathan ya tattaka har ya kai shugaban ƙasa, abin zai baka mamaki. Kai ka san Allah ne ya kaddara sai ya je. Eh? Ka kalla, kaddara ce ta Ubangiji ta kawo shi kujerar.
Wannan mun yadda, su ma sun yadda, amma akwai karatu gaba fa. Ba kaɗai tauhidin ake so a nuna maka ba, shimfiɗa ake za a yi maka magana a kan shimfiɗar. Misali, ka ɗauki gwamnan Kogi, ai ba shi ne ɗan takarar ba, ɗan takarar mutuwa ya, shi kuma aka yi me? A Zamfara ai an kada wanda ya gwamna, wanda ya saukan nan, wane ne sunan shi? Matawalle. Ai an kada shi, amma kotu kuma aka yi abin da aka yi, aka ɗauki gwamnatin aka yi me? Idan Allah ya kaddara mutum zai zama shugaba, to zai zama ne, saboda Allah ya kaddara zai me? Zai ya rubuta, ba wanda ya isa ya canja wannan. Suka ce mu ma Yahudawa ai mutanen Annabi Musa ne, mun san haka, karatun mun san shi wannan. Sai suka ce walakin mar'a ghairil maqduri lahu zalika, mutumin da Allah bai kaddara wa zai zama shugaba ba, walau kana abqariyan, ko da zaƙaƙuri ne mai wayau, lan yafhama shay'an fi siyasa, ba abin da zai gane a jagoranci. Zaka ga mutum ya kai mutum, akwai ƙwaƙwalwa, amma kai ta nuna mashi ya kasa ganewa, domin Allah ya kaddara ba zai yi ba. Wane ga shi dai mutum ne mai basira, ƙila ya yi makaranta yana zuwa na ɗaya, ƙila ɗalibi ne a jami'a first class, ai kaga zakaguri ne, amma tun da Allah bai ƙaddara zai yi ba mulkin, sai ya kasa gane siyasa, ya ci wannan subject, ya ci wannan subject, ya ci wannan, amma a zo fahimtar siyasa a aikace ya faɗi. Ina jin wannan ga abu kuma ya ce ta ba. Akwai 'yan siyasa da ba su yi makaranta ba. Eh, akwai 'yan siyasa da ba su yi makaranta ba, amma malam sun san yadda za a kulla a kulla a sauke wancan a kujera, sun san yadda za a kulla a kulla a ɗora wancan. Kaga yanzu wannan ya fahimci siyasa kenan, wannan siyasa ilimi ne mai zaman kansa Allah yake ba waɗanda ya ƙaddara za su zama shugabanni. Kuna fahimta jama'a? Duk wanda Allah ya ƙaddara zai zama, sai Allah ya ɗau wannan ilimin fahimtar siyasa sai ya bashi. Mu ɗan koma baya kaɗan, mu koma baya kaɗan. Akwai mutanen da aslan ba 'yan siyasa ba ne tun da safe, bi ma'ana 'yan siyasa ne da rana, wasu ma 'yan siyasan marece ne. An gane ko in yi bayani? Akwai 'yan siyasar safe, akwai 'yan siyasa na rana, akwai 'yan siyasar marece. Ina son da in ne wannan yaran kawai ku gane mushi. 'Yan siyasan safe su ne mutanen da tun da aka san su a siyasa aka san su. Akwai mutanen da yanayi ya sa suka samu kansu cikin 'yan siyasa da rana suka shiga siyasa. Akwai kuma 'yan siyasan marece wanda su kwanan nan ma suka tsoma kafa, amma suna kan mukamai. Kwanan nan suka tsoma kafa, da yake Allah ya kaddara suna kan me? Mukamai. Lokacin da za a yi wannan zaɓen, wallahi ko ba a fito an faɗa ba a fili, yanayi na gwada haka. Idan muka ce tsarin Muslim Muslim yaudara ce, mun san ana zagin mu. Eh, Muslim Muslim ba da shi aka ci wannan mulkin ba. Yanzu akwai wanda ya rage har yanzu bai gane yaudara ba ce? Har yanzu akwai saura? A'a, akwai wanda dattin ya yawa a kwakwalwar, sai nan gaba, sai gurjin ya kai gurji. Amma ɓarnar da gwamnatin Muslim Muslim ta wa 'yan Najeriya a wata 3, to duk ɓarnar Buhari kuma wata kai ta ba yanzu. Domin ita gwamnatin Muslim Muslim har ma yaƙi take so ta jangomo mana, muna cikin yunwa da talauci. Da wane za ka ji? Ga yunwa, ga talauci, ga yaƙi, da wane za ka ji? Kuma wallahi ko malamai ba ku so mu faɗi wannan, sai mun faɗa, domin sunan gwamnatin ce Muslim Muslim, ba haka take ba? A kira ta da sunanta, rigar da kuka sako kenan kuka zo cewa a yi Muslim Muslim ticket. Muka ce a'a, idan ma za a yi Muslim Muslim ɗin, a nemi Muslim ɗin gaske a yi su. Amma akwai wanda ba sunan ba, shi wanda ake magana kansa. Yau kan Allah ya kawo mu lokacin da mutum ɗaya zan yaba masa in jinjina masa, musamman cikin malamai, saura sai nan gaba. Malam Murtala Asada na Sokoto, ai duk kun ji bayanansa, ya nuna maka cewa don Allah ya yi kuma.
Kuma yana da jarumtaka. Me yasa ya iya fitowa ya faɗi cewa an yi kuskure kuma ba su san haka za a yi ba? To ya gwada maka don Allah ya yi. Malam Murtala Asada don Allah ya yi. Iya abin da ya fahimta kenan. Don haka dan an samu kuskure za ka ba shi uzuri. Amma har yanzu mutum ya ci gaba da cewa daidai ake, a ina aka yi daidai? A masara da ta kai 70,000 buhu, a nan aka yi daidai? A fetur da ya ninka uku ko huɗu, a ina aka yi daidai? Koko a yaƙi da za a kashe kuɗinmu a banza, a ina aka yi daidai? A ina ne? Me yasa mutum ba zai ji tsoron Allah ba ya faɗi gaskiya ya ce ya yi kuskure? Menene cututuwa in ka ce ka yi kuskure? Ministoci da aka kawo daga yankin Yarbawa, a cikin Yarbawa minista tara, bakwai kafirai, biyu musulmai. Bakwai kafirai. Ina Muslim Muslim a nan? A ina yake? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ka gaya man inda yanzu a tafiyan nan a ina kake ganin musulunci zai amfana? Duk wani ma wanda yake kama da taimakon ƙasa ma an cire shi. Malam Nasiru El-Rufa'i, kai ka san ba za a yi gwamnati da shi ba, saboda mutum ne sak, a miƙe yake sak. Ya tabbata Malam Nasiru El-Rufa'i yana kishin arewa, yana kishin musulunci, duk da kurakuransa, amma yana kishin arewa kuma yana kishin musulunci. Yanzu an yi nesa da shi, har alkawari shi uban tafiyan ya yi, ya ce zo nan a lokacin kamfen fa kenan, lokacin kafin a samu, zo nan kamar alkawari cewa za ka taimake ni a yi gwamnati, in ba haka ba ni kaza kaza. Ashe shi yasa suka ce mutum ko da yana da ilimi, idan Allah bai kaddara zai wani abu ba, lan ya fahama shay'an fi siyasa, ba zai gane me ake nufi ba. Waɗanda suka tsaya tsayin daka, gwamnoninmu na arewa wanda muka taɓa cewa sun ha'inci jama'a tun a firamare, idan baka gane waccan huɗu babba yanzu karatun ya fito. Kuma su ma sai Allah ya wulaƙanta su. Hey, mutum ya ƙare a ɗan aike. Malam, ba mutumin da za a haɗa baki da shi a cuci musulunci ko al'umma Allah ya ƙyale shi, sai Allah ya wulaƙanta shi. Malam, ka duba irin wannan gari, ka duba idanunmu, sai da aka ɗauko maƙiyin musulunci na ƙin ƙarawa irin Wike, yau shi ne ministan Abuja. Ai ka san mun shiga wancan, muna cikin yanayi sai abin da Allah ya yi. A ci gaba da addu'a jama'a, in ya kama a haɗa da kunuti. Wannan mutum da kuke gani, malam, sharri ne, bala'i ne ga al'umma. Yadda yake magana akan ƙin musulunci, akan ƙin arewa. Yanzu don Allah, da gudunmuwar da Kwankwaso ya bayar da gudunmuwar da Wike bayar ɗaya ne? Ba a jefa Kwankwaso bola ba, ba su wurgar da shi ba, sun gama amfani da shi, ba za su tafi da shi ba. Ministan Abuja ba wasa ba ne. Shi yasa muka yi ta kira, ina Kwankwaso, ina kuke, ku zo a haɗu a taimaka wa naku abin ya zauna. Mun yi wannan kira ko mu ba? Malamai da wuri daban-daban miraran, wanda ya zage mu ya ce an ba mu kuɗi, ba abin da ba a faɗi. Don haka ake faɗi. To yanzu mun kashe kuɗin, duk an dawo ɗaya, ba shi ne ba? Yawwa, yanzu ina kuɗin? Mun ji an ba da ina kuɗin? Yanzu kai kana ganin za mu zaɓi namu yana shugabanci a ɗauko wannan a ɗora a kanmu? Za a yi mana haka? Wato Allah ya baka dama ka yi wasa da ita. Aiko jikinmu ya gaya mana, ba mu ma san abin da gobe za ta sai abin da Allah ya yi. Allah ya tausaya mana. A ci gaba da addu'a, amma fa an riga an rungumo ta. Hatta yasu yasu malam, jihar Legas fa, kwamishina na farko shi gwamnan kan shi fa cushe aka yi musu, musulmi sun fi rinjaye a Legas. Wannan ɗin da jagoran Muslim Muslim shi ya cusa musu arne, dole suka karɓa.
Domin yadda ya dama haka ake sha. Ya dama musu arne kuwa suka ko karɓa. Shi ko da arne ya tashi, domin mai hali baya barin halinsa. A cikin kwamishina 31 ya ɗauki ƙwara takwas ya ba musulmi, sauran duk ya ba kafirai. Su ba sa jin kunya fa, su gwada bambanci a fili ba su jin kunya. Malam, duk wanda ya zaɓe a Abuja, idan ba kai zaɓe a Abuja ba, don Allah kai mana shiru, don baka ga abin da muka gani ba. Malam, na je filin firamare jefa ƙuri'a, wallahi sai an ɗauki lokaci kafin in ga musulmi ƙwara ɗaya. Filin firamare ba mutanenmu sun cika wurin, dole sai an kada mu. Ba haka suka yi ba? Ashe wahala za mu yi masu. Muka gama abin da za mu yi, muka zaɓo, muka kada su ko mu kura da shan bugu. Yanzu su ne ke da gwamnati. Waɗannan kafiran da suka ƙi zaɓen APC, ina son ku fahimci magana, shi yasa na kira sunan kafiran Abuja da suka ƙi zaɓen APC, yau kuma su aka damƙa ma shugabancin Abuja, mu muka koma 'yan kallo. Ko ba ku gane ba? Yau su aka damƙa mawa, mu mun koma 'yan me? 'Yan kallo. Ka je ka duba ministocin da aka bayar kakaf, duk wani minista mai tsoka ba a arewa yake ba. Ko ba haka ba? Wani ya ce ai an ba mu ministan tsaro. Wallahi aka yi gaya mu, wai an ba mu ministan tsaro. Na ce mishi a'a, na tsoro dai. Magana ta saboda Allah, ka ɗauki mai irin wannan kamfanin gadi ɗin nan, ka san akwai 'yan kamfanin gadi, ba ɗan sanda ba soja ba, irin kamfanin nan na gadi, masu gadin banki da security. To ka kawo shi ka bashi ministan tsaro, ina ganin ya fi wanda aka kawo gane security, domin shi ko ba komai ya iya caja mutane. Kuna ɗauka abin nan wasa ne? A ɗauko shi wannan mai gadin ƙofar banki, mai gadin ƙofar kasuwa, ya fi wannan sanin tsaro. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce daga cikin alamun tashin alƙiyama a jingina al'amari zuwa ga wanda bai dace ba. Eh? A ɗauko mutumin da bai san komai akan wannan ɓangaren ba a bashi, kuna ganin an taimake ku? A'a, dama tsaro a wajen ku ya lalace, so ake ƙara damewa, ya ƙara jagwalgwalewa, saboda ta inda ma zai kamo abin bai sani ba, bai sani ba. Haka kuma aka yi mana a wancan gwamnatin, a kawo wanda bai san abu ba, kafin ma ya gane abin ashe lokaci ya wuce, ya ma gano bakin zaren. Wannan karatun ba ni da wata basira da zan iya muku bayani ku gane, amma wannan yanzu shi ke taɓa abin da muke ciki yanzu. A lokacin da ka ce Malam Nasiru El-Rufa'i, ka baro wannan mutum ka zo ka dafa wa ɗan uwanka, zai yadda? Shi ma gani yake tafiyar ɗaya ce. E, su ne ma za a hau abin rawa ana yi ja gaba ya me, ana ta kiɗi, ko ba haka ake yi ba? Su ne gaba-gaba, yanzu kuma suna ina? Suna baya. Ja gaba ya yi gaba, ya bar su Malam Nasiru El-Rufa'i a baya. Ban ga wani mutum da ya dafa mashi ba kamar Malam Nasiru El-Rufa'i, amma ya wurgar da shi. Hatta Kwankwaso da aka ce ka lalata min Kano, ko ba haka ba? Kwankwaso ya san ba zai ci zaɓe ba. Magana ta saboda Allah, mu masu son shi ne, amma gaskiya ta zo akan kowa muna faɗi. Ya lalata wa ɗan uwansa, domin mutanen Kano idan ba su zaɓi wannan ɗan nasu ba, to sa zaɓi wannan wanda abubuwa ya haɗa su, na san da wuya su tsallaka can yamma don ya yi nisa, ko ba haka ba? To sai aka wayi gari an fasa, kowa ya rasa. Yanzu shi kenan ya taimake shi directly ko kuma indirect, ko dai directly ko indirectly ya taimake shi, ya kuma kai shi ma an yadda shi, ko ba haka ba? Ka gaya min wa ake yi da shi yanzu lafiyayyen mutum. Ka gaya min wakilin arewa guda ɗaya a gwamnatin nan lafiyayye wanda yake wakilta arewa, mun gamsu cewa ko dambe za a yi da shi akan arewa za a yi, in ka san shi. Sai dai 'yan aike, sai 'yan aike, akwai fa 'yan aike da yawa, ga sunan bijiji. Kuna abu na hannunku, kuke da jama'a, Kuke da albarkar ƙasa, kuke da abubuwa, haka kawai kun ɗauki abin a soye kun miƙa musu. Ku kuma kun koma mai ‘yan kallo. Ai sai abin da kuka gani. Gobe ma wani ya dawo ya ce mana Muslim Muslim. Wa gadan linazirihi qaribu. Ko ba haka ba? Wa gadan linazirihi qaribu. Muna nan muna jira. Wani ya ce wai ko gobe aka yi Muslim Muslim shi zan yi. Na ce ka je ka yi. Ko ba haka ba? Ka je ka yi. Akwai mutumin da yake da girman kai da taurin kai, yana shan wahala, amma ba zai faɗi ba. Eh, ka sa akwai wanda ana faɗa aka matse shi zai ce a zo a raba mu. Amma akwai wanda duk yadda za ka yi haka zai ci gaba da shan wahala. Kuma waɗanda suke wannan magana sun fi kowa shan wahala. Shi yasa ba ko ina za ku kai suna addininmu ba. To ka gani dai suka ce mutum, bari in ƙara karanta ibaran nan. Suka ce fa inna ko walakin mar'a ghairil maqduri lahu zalika, wanda Allah bai hukunta zai zama shugaba ba. Haka ne? Walau kana abqariyan, ko da wayayye ne mai ilimi, lan yafhama shay'an fi siyasa, bai gane komai a siyasa. Ga wayan amma ba su iya gano cewa wannan mutum in ya damƙe ku sai kun yi kuka, duk ba su gano haka ba. Ga su da digirori, ga su da digirori, amma ba su gane wannan mutum so yake cuce mu ba. Wani abin ba zai faɗa a nan ba, amma bari muku ishara, in kun gane rabonku ne. Shi wancan da ya takarar majalisa aka kada shi, eh, ai su ne suka tsaya tsayin daka sai an kawo wannan. Yana cikin waɗanda suka yi ta zuba kuɗi, suka shiga suka fita, aka lankwasa inda za a lankwasa, aka murɗa inda za a murɗa, suka kawo mai abin da yake so. Ranka ya daɗe, ina so in yi takarar shugaban majalisa. Sai ce a'a, ban tambaye ka ba, kuma ina magana da mutane da yare suna ganewa. Ina so in yi takarar shugaban majalisa. Sai ce a'a, I'm going to support my own. I'm going to support my own. Yanzu ran nan ne ya gane kenan dama duk wahalar da nake maka, I'm not your own. Mutum gashi da digirori amma bai gane siyasa ba. Ana wasa da shi a siyasance. Kun fahimci wannan magana? Shi ce walau kana abu ƙariyan, tunda Allah bai yi zai yi shugaban majalisar ɗin ba. Da Allah ya yi zai yi shugaban, da tuntuni ya balle ma wannan, ya yi haɗe da wancan, an kada wannan, wancan ɗin yana iya dafa mai ya zama. Domin gane siyasa shine ka gane inda maslahar ka take, a ina ne in an samu za a yi da ni. Ita fa wannan siyasa na sha faɗa maku harka ce ta duniya, harka ce ake ta masara da abinci. To ina Allah ciki? A daidai ina Allah yake a ciki? Ka faɗa mai inda Allah yake. Sai dai in ana buƙata a ci zaɓe a kawo sunan shi a raɓa a ci zaɓe kuma a wuce. Kai, akwai daɗi mutane a ce Allah ya kawo musu wani yanayi su gane. Akwai daɗi. Yanzu wa'azinmu ya rage, wahalar wa'azinmu ta rage nan gaba. Wancan da muke ta ce ba kowa ya fi kowa kirki, amma shi a kafu dararai ne, cuta biyu ta haɗu sai ka ɗauki ƙarama ka faɗa mata. Ba haka muka faɗa ba? Yanzu da waccan cutar da wannan ta wace ce? Saboda Allah, a kafu dararai ne, cuta biyu. Wannan fa maganar shekara 4 ake ko shekara 1 ba wata 3 kawai aka yi. Yauwa, a'a ba ina so. A'a, ai ba tsoro zan baku ba. Ni ba tsoro, ai na ce ku yi addu'a. Eh? Wata 12 so 4 nawa kenan? Wata 48. Yanzu an yi wata nawa? An yi wata 3, saura wata 45. Eh? Abinda da yawan mu ba mu gane ba, Allah da yake bayani wa yas'alunaka an zil qarnaini qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi. Allah ya ce mun bashi dama a bayan ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi duk abin da muka bashi ta hanyar sababi, fa atba'a sababa, sai ya bi wannan sababin. Amma ku kun zo na masallaci kuna Allah ya kawo mafita.
Kafi Zulƙarnaini sanin Allah ne? Wa atainahu min kulli shay'in fa atba'a. Za ku je ku bi sababi ko za ku tsaya masallaci? Idan kana so ka gane fa atba'a sababa tana da amfani, kana da shago ko baka da shi? Kana da ofis da kake aiki ko baka da shi? Ka zauna a gida mana kai ta ƙiyamul laili, kana salatu duha, kana Allah ka samu abinci a baki, ka gani in baka mutu da yunwa ba. Ka gani. Kenan dole mu tashi, inda ake murɗa mu murɗa, inda ake shiga mu shiga. An fahimta ai? Wata rana wani ya ganni can cikin daji na fito, ya zo wuce a mota, mun fito cikin daji. Malam, lafiya? Na ce lafiya lau. Ya aka yi? Na ce muna nan wurin tallar filaye. Kai kana ganin da sadaka zan tsallake? Sadakan masallaci zan kai labari? Eh, dole in tashi in nemi kuɗi, ko ba haka ba? Saboda in baka nemi kuɗi ba, ba abin da zai yi. Yawa kawai yana wuce a mota sai ga mun fito daga daji cikin ciyawa sosai. Yaya? Na ce wani fili ne can, ga mun je da abin da zai abin ya dai nuna filin a saya mu samu. Shine magana. Ana ganewa? Yawa, fa'at ba a sababa. Yawa, ka bi sababi. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wannan abin da muke yi, wallahi babu wani misali. Yanzu ka ɗauki 'yan Rufa'i, 'yan Rufa'in nan su biyu na taɓa ganinsa a rayuwata. Nan kar ka ɗauka wani abu yaban. Na taɓa ganinsa yana minista sau ɗaya, sannan na taɓa ganinsa yana gwamna sau ɗaya. Ganin ba ni kaɗai ba, a'a, hange kamar irin na kowa, mutum ya zo wuce ka hange shi. Ban da wata alaƙa da Malam Nasiru El Rufa'i ta nesa ko ta kusa, kuma bai taɓa bani ko kobo ba, wallahi azim. Amma idan mutum yana da quality, za mu faɗi qualitinsa don yana da amfani, don shine adalci. Idan mutum mai rauni ne zai cutar da mu, za mu faɗa kuma wane zai cutar da mu. Jama'a, kuna ganewa? Amma abin da zai tsammani kamar wani abu aka baka, ba abin da aka bamu. Kai ma idan kai kirki za mu faɗa. Ka ɗauki Gwamna Zulum, tun da nake ban taɓa ganin Gwamna Zulum ba. Tun da nake da idona ban taɓa ganin Gwamna Zulum ba. Ni kuma a Najeriya babu ɗan siyasa da na yarda da shi, na aminta da nagartarsa kamar Gwamna Zulum. Yanzu ba an ba kowace jiha naira biliyan 5 ba don ta rage talaucin cire kuɗin tallafi? To wanda na yadda zai ba mutanensa shine Gwamna Zulum. Ni shi kaɗai na yadda. Saura in sun bada, ni ne dama ban gamsu ba sai na ga an yi, amma shi ko ban nan na gamsu zai iya yi. Dalili ko ya sha yin haka ɗin. Gwamna Zulum, ba ka da wani mutum da za ka kawo mun duk a cikin 'yan siyasan nan da ya kai Gwamna Zulum ni a wurina, tare da cewa ban taɓa ganinsa ba, ban taɓa yin wata hulɗa da shi ba, amma alkhairinsa ya kawo wa kowa, alhamdulillahi. Mutumin kirki ne, gwamna ne mai adalci gwargwado, za a same da kurakurai, amma yana da adalci. Idan ka ji muna faɗin mutum, muna gaya wa mutane, in ba ku san mutane masu nagarta ba, ga su ku gane su, don gobe in an zo ku zaɓi masu nagarta, ku bar bara gurbi. Ko ba haka ba? Bara gurbi. Idan kana neman zaɓen tumun dare, hai malam, an koyi shi zaɓen tumun dare, tare da cewa ya ɗan ɗaran ma baya ta wasu ɓangaren basira da wannan kuma gaskiya ce, amma ina mai tabbatar maka, ka shirya, ka shirya. Eh, magana ta saboda Allah. Eh, a ci gaba da addu'a, amma a tashi tsaye. Ba ma sai na ƙara maimaita wannan ba, ina jin ya karantu yanzu. Eh, kowa ya gane insha Allahu. Sai suka ce wa kullu hadha kana ba'idan an nazar al-umamiyina. Duk wannan abu ne wanda ba Yahude ba bai ganewa. Ma'a anna al-hukma al-wirathi qa'imun ala hadha al-asas. Shi shugabanci irin na gado, sarauta kenan ko, abu ne wanda dama akan haka ya tsayu. Kuna nan, kuna nan, sai a samu sarki mai basira sai ya rasu, sai a naɗa muku wani wawan sarki. Ba ana yi ba? Ana nan wata rana sai a waye gari sarki wani iri ne bai da basira, sai ya rasu, sai a samu sarki wayayye sai a hau kujeran, sai kaga canji. Ban san ko kun taɓa lura da wannan ba. Ka je ka karanta tarihin mulkin gado. Wani zamanin babansa ba a ji daɗi ba, amma yana hawa al'amura suka canja.
Saboda yanzu mai basira ya hau, abubuwa su me, saboda me shine wato hukumu na wirathi na abin da ya shafi gado. Eh, wannan tsari da ake kallo yanzu a Saudiya, ana ce wane ne waziri, wane ne yake yarima? Ai kai kaga tun bai hau ba an san inda aka sa gaba. Eh, gaba ɗaya zai canja akalar ƙasar. Wani wuri alheri ne abin da zai yi, ana ganewa, wani abun kuma sharri ne. Ina jin a nan ne na taɓa faɗa mana wannan, ban san ko a masallacin nan ba ne, muna karatu wata gaba na ambaci wannan. Idan ka ɗauki ɗanka ka kai ma bature, ka ce ya je karatun boko, ka tsallakar da shi ƙasa, ka kai shi Germany ko Denmark ko kaza, ƙarancin abin da zai faru shine ko raba kai da baturan, rabi mutumin kirki, rabi ɗan iska. Wannan haka take. Yauwa, in dai ka ɗau ɗanka ka kai masu, ƙarancin abin da zai faru shine ku raba, rabi na ƙwarai, rabi ɗan iska. Eh, kuma ko ka dawo yana durƙusa yana gaida kai, ai babu wanda ya kai ɗan wiwi ladabi. Kuma wannan bai kore ɗan wiwi ne. Kun gane karatu? Ɗan wiwi ya fi kowa ladabi. To wanda ya durƙusa ya gaida akuya, ya durƙusa ya gaida tunkiya, yaya? To amma kana so ka ce min ɗan wiwi ladabi gare? Domin kai ya ma biyayya, bai wa Allah biyayya ba, mai akai? An ci gaba? An ƙaru? Akwai alherin da aka samu? Ko kuna fahimta? Allah ya gyara zuciyarmu. Akwai wata gaba ƙwara ɗaya ƙila da na ɗan karanta ta a gurguje, sai mu tashi. Ina son ku fahimci wannan da kyau. Yahudawa suka ce wannan, masu littafi shafi 172 layi na 3, suka ce wa nahnu nahkumu tawa'ifa bistiglali mashairil hasadi wal baghdai. Mu muna yin amfani da abubuwa guda biyu, hassada da ƙiyayya, wajen shugabantar ƙungiyoyi. Yanzu wannan juyin mulkin da aka yi a Nijar, 'yan jam'iyyar adawa suna maraba da shi, 'yan jam'iyyar da ke mulki ba su so. Ko ba ku gane ba? Saboda yanzu an rushe, za a sake zaɓe. Duk bata wuce haka ba, kowa maslaha shi yake kallo, ɗai ɗaya yake kallon maslaha musulunci, maslaha ta kawai nake kallo. Ana ganewa? Mafi yawan waɗanda ke goyon bayan juyin mulkin Nijar, mafi yawan masu goyon baya 'yan jam'iyyar adawa ne wanda ba su son mulkin. Waɗanda kuma su sun ji zafin abin da aka yi, su kuma su ke yin mulkin. Saboda an raba mu ɗawa'if, an raba mu jam'iyya jam'iyya. Ai na mana bayanin jam'iyya masallacin nan, ba nan ne muhadara ba akan jam'iyya, illa jam'iyyanci, a ce kai ɗan APC ne, ko kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan APGA ne, ko kai ɗan kaza ne. Wani ya ce mu wai me yasa kai Muslim Muslim a gwamna a Kaduna? Na ce ba wai dan Muslim Muslim ɗin ba, domin wanda ya tsaya a Muslim Muslim ɗin ya fi cancanta akan wanda ya tsaya a ɗaya ɓangaren, ta ɓangarori da dama. Wancan na ɓangaren jam'iyyar PDP a wancan lokacin ya ɗauko mataimaki maƙiyinmu wanda ubansa ke da tarihin kashe mu da iyayenmu da kakanninmu. Kaga mu ba za mu mara mai baya ba, ba za mu ɗau daman mu bashi ba. Kuma wanda aka ɗauko ɗin zaƙaƙuri ne karantacce, wanda ya ɗauko shi kuma karatun bai kai ko ina ba. Kaga yanzu waye za a yi? Dole ƙarshe zai amsha abubuwan a hannun shi da dalilai da yawa. A nan mun ƙi Muslim Muslim, can gida mun je mun yi Muslim Muslim, ba mun yi don Muslim Muslim ba, a'a, mun yi ne don mutumin ya fi cancanta. Kun fahimci bambancin? Kenan yanzu a nan na yi PDP, na yi a gida na yi APC, a can Taraba ina nan ina taimakawa a Taraba, can kuma NNPP nake yi. Kaji kuma ikon Allah. Kun gane matsalar jama'a? Idan ya zama kana da jam'iyya, wallahi duk wanda ciwon PDP ya kama shi, shi duk yadda za a yi PDP ta ci zaɓe, kowa ta kawo, ko kare ne ko biri ne. Haka wanda ciwon APC ya kama shi, ko da alade aka kawo, aladen kawai ya ci. Ba haka suke ba? Muna tare da su muna kallo. Ba haka ake so mu zama ba, mutum ake magana. Saboda su sun maida mu Ɗa'ifa ɗa'ifa, ƙungiya ƙungiya, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Sai suka ce muna amfani da wannan dama bistiglali mashairil hasad, muna amfani da hassada da ke tsakanin wannan da wannan, wanda me ke ƙara tunzura wannan hassada? Allati yu'ajjiju haddiqu wal faqr, wanda kunci da talauci shi ke ƙara zabura wannan hassadar da ƙiyayya tana ƙara yawa. Yanzu ba an fito zanga-zanga, Tinubu ba abinci, Tinubu ba abinci ba, kamar wasa malam, tun ana yi a gari ɗaya za a koma ana yi a gari 10. Haka za a yi. Ba an fara fitowa zanga-zangan yunwa ba? Ina ne in kun karanta wani labari, wani mutum da yarsa budurwa ta rasu, aka yi mata jana'iza, ya sake cewa kun kusa dawowa jana'iza, aka ce ala lafiya, ce ƙwarai, yunwa ya kashe wannan, sauran ma za su biyo. Kenan akwai mai yunwa. Mutumin da yake cikin yunwa da ya ga ka wuce da mota da wadata, zafinka yake ji. Ka wuce da riga mai kyau, zafinka yake ji. Yana daga cikin hikiman musulunci ya ce a fidda zakka. Yanzu mai kuɗin unguwarku shekara yana baka zakka 100,000, sai ka ga duk duniya baka da kai, ƙarshe kana iya ma shiga a dashe saboda tunanin zai baka 100,000. Ba haka ba ne? Saboda yana baka 100,000 duk shekara, sai ka ji baka ƙinsa. Don haka musulunci ya shar'anta mai zakka. Mu dama muna ba da tallafi, ko da tallafin gwamnati in ta cire nata, mu a musulunci ba a cire tallafi. Lissa'il wal mahrum, dan uwanka yana da haƙƙi cikin dukiyarka, na ƙarƙashinka, duk ba haka abin yake ba. Suka ce muna amfani da ƙiyayya wanda ƙunci da talauci ke zaburar da ita. In dai mutane suna cikin talauci, ana iya amfani da su su yi duk wani mugun aiki. Sau nawa ake amfani da talauci ana sanya mutane su jefi shugaba? Ana yi ko ba yi? Shugaba ya zo wucewa, a ba mutane kuɗi a ce ku jefe shi da fiye wata. Nawa aka yi? Kuma an yi amfani da talauci. Yanzu wannan talaucin da ake ciki, talauci na masara buhu ɗaya 70,000, idan aka lallaba a haka aka je 2027, in ma ka kai baka mutu ba, kana shure-shure. Idan aka ce maka ga buhun masara ka zaɓuwa ne, eh, yaya? Saboda Allah, addiƙu wal faqru, hassada, abinda ke sa hassada shine kunci da me? Da talauci, da talauci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da imani makwabcin da ya kwana a ƙoshe, makwabcinsa ya kwana da me? Da yunwa. Saboda dole ya riƙa ma hasada, kana ƙoshi ka bashi da yunwa. Mu je mu duba tarihin rayuwar manzon Allah. Waɗannan Yahudawa da suke magana ba bisa jahilci suke ba, sun san abin da suke faɗa. Suka ce mu muna samun dama ne wajen shugabantar al'umma ta yin amfani da hassada da ƙiyayya da take tsakaninsu. Hassada da me? Da ƙiyayya, wanda ba abin da ya kawo ta sai talauci, ba abin da ya kawo ta sai me? Sai ƙuncin rayuwa. Talauci da ƙuncin rayuwa. Yanzu a Najeriya kaso 95 na 'yan Najeriya wallahi cikin kunci suke. Kaso 95 bisa ɗari. Wai yanzu da aka tashi za a raba naira biliyan 5, naira biliyan 5 kowace jiha, wai sai aka ba gwamnoni. Ai da babu ku sanar ba kawai, cefane kuka ba su, kun ba shi kuɗi ne kawai da zai amfani da shi ba mutanensa. Yanzu kana ganin gwamna da ya kamu da ciwon APC zai raba kuɗin nan ga wanda yake PDP? Gwamnan da ya kamu da ciwon PDP zai raba ya ba wanda yake APC? Ashe ba za a yi ba kenan. Da ma a bar kuɗin a yi aikin ci gaban ƙasa. A bar kuɗin a yi aikin ci gaban ƙasa ya fi amfani. Don wannan nawa ne? Naira biliyan 5 ba za ta rage mana komi ba a raɗaɗin man fetur. Tun da aka yi ƙarin man fetur, babu ran da nake siyan mai a rana na ƙasa da 10,000. Wata rama wuri ɗaya nake zuwa ya ƙare. To man 10,000 lita 16 ne. Nan zuwa Kaduna yanzu sai na sa man 60,000 zuwa da dawowa.
Wannan zuwan da na yi duba yaro mara lafiya, man 60,000 na sa, zuwa da dawowa ya ƙare, ya tafi. Yaya, ina kake so a je? Ina muka dosa? Wanda magana sai wani ya kawo maka wai a Saudiya ana sai da mai da tsada. Amma dai kai maƙaryaci ne, maƙiyin Allah, don ƙarya kake. Ba haka ba ne, ba a sai da mai da tsada a Saudiya. Kai, man su ma kala kala ne, ga mai sauƙi, ga mai kuɗi abin nan. Kuma su a can kuɗinsu ne ke da daraja, ba man yake da tsada ba, kuɗin ne yake da daraja. Malam, ko nawa ake saida maka mai? Shekara sama da 50 ba taɓa ɗauke maka wutar lantarki ba. Mu ko muna karatu an ɗauke wuta ɗaya ne. Ba ka da lafiya ka kira waya, a zo da mota da mutane, a ɗauko ka a ɗaki, a ɗora ka a gado, a gungura ka, a sa ka a mota, kai ka asibiti, a kula da kai, ɗaya ne. Tun daga Makka har Madina ban ga rami ɗaya a titi ba. Kana tafiya ana baka abinci. Amma nan muna cikin yunwa, wai alhazawa mu sun shiga layi suna karɓan sabil, wani wai alhazai sun ba da kunya wa mayunwaci mayunwaci ne. Eh, mayunwaci mayunwaci ne. Idan za a tsaya a buɗe karatun, duk ba ku kuka cuce su ba. Ba inda ake zuwa Makka da tsada irin Najeriya, ka je ka bincika tsada daga Najeriya zuwa Ingila in ka ji kuɗin, amma daga ka tsallaka Ghana kuɗin ba ɗaya ba ne, da ka tsallaka Nijar. Wato mu wasu irin mugaye ne kurum, haka muke. Kuma ba a so a faɗi gaskiya, wai 'yan Najeriya sun karɓi sabil, to su bari su mutu. Saboda Allah jama'a, ana ba da sabil, ina buƙata zan karɓa in ci, ko kwacin fi sabilillahi kuma haramun ne, zaka haramta da rana tsaka. Ku lura da wani abu, yunwa da talauci da rashi, waɗancan mutanen wallahi sun saba da arziki. Duk mutumin da ya taso a can aka ce mai mutum na kwana da yunwa, ba zai yadda ba. In dai a nan ya girma, a ce ga wani ya kwana bai ci abinci ba, zai ce ya aka yi? To ya zo Najeriya zai ga yadda aka yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka wannan gaba da suka faɗa, suka ce wa hadhihi al-mashairu hiya wasa'il, ko hiya wasailuna, wannan mashair din su ne wasailana allati naktasihu biha ba'idan kullu man ko yasudduna, haka ne, yasuddunana an sabilina. Duk wanda zai tare mu ya hana mu kaiwa ga abin da muke so, za mu cinna talauci a ƙasarsa. Duk wannan abin da ka gani, Rasha, Ingila, Amerika, Faransa so suke yaƙi ya kaure tsakanin Najeriya da Nijar, kasuwan makami ta buɗe, mu rage yawanmu, a yi satan mai, a yi satan uranium, a yi wannan shine buƙatar. Yadda ka san makiɗi ya riƙe ganga yana kudoku kudoku yana kuna yi yana to haka abin za yi. Idan mutum yana ƙasar Nijar wai yana tsammanin Rasha tana taimakon Nijar, Allah sarki, a bashi uzuri, bai fahimta ba ne. Rasha, aba malam, aba malam, wanda ka ji sun kira kansu super power ɗin nan, ko ba haka ba, bakinsu ɗaya. In kaga sun yi faɗa, to fa ta kai ta kawo ne. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu, ya ba mu ikon gyara. Matsalolin nan suna da yawa, amma Allah ya sa muna fahimtar su. Mu al'umma mu ita ce gabanmu. Yanzu dai ga inda muke, ga inda muke. Da fatan za a je a ci gaba da addu'a akan jarabawa da Allah ya mana, domin jarabawa ce mutumin da aka kawo ya jagoranci garin nan. Eh, jarabawa ce. Ba mu san iya ɓannar da za a yi wa musulunci ba, saboda qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum. Shi dai wannan malam wanda ya zo ma baya magana ya mana illa. Ai kaga Jonathan baka samun shi da muguwan magana kan musulunci, Jonathan, amma duk da haka ya duke mu malam sosai. Shi kafiri haka yake. Ai kaga shi baya magana, shi ko wannan kiyayyen ma a fili take, tsayawa yake a gaban shi a rushe masallaci.
Sai an rushe ba wurin. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, al'ummanmu sun takura lokacinsa, sun wahala. To yau a ɗauko shi daga kurmin nan a kawo shi nan wurin. Kai jama'a, ku ci gaba da kunuti, ci gaba da kunuti. Kuma ina ganin shi wanda ya jefe mu da shi, da gangan ya jefe mu da shi. Eh, da gangan, yana sane. Kana ganin mutum yana haka ana taro shi, yana haka ana taro shi. Habawa, ƙarshe nan gaba kaɗan ku za ku canje shi, kuna haka ana taro ku. Sai dai Allah ya kiyaye. Don haka al'ummarmu ita ce gabanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Irin waɗannan ƙulle-ƙulle da ake a kanmu ba dare ba rana, Allah muke roƙo ba mu kariya. Allah ya ba mu kariya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Maƙwabtanmu Nijar, muna roƙon Allah ta'ala duk wanda yake kitsa wutan yaƙi tsakaninmu da maƙiyanmu da maƙwabtanmu Nijar akan ƙiyayya, to muna roƙon Allah ya tsare mu da ƙiyayyarsa. Allah ya zaunar da Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen musulmi lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.